Zuciya kai harbi na wayo ƙauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So mugun wasa kashi na 11. Manyan kalma suka gani duk bangon ɗakin an ba a rubuta shi da Sama, I love you Sama. Duk an wani bi an yi kisan ɗinsa a bangon ɗakin, kamar na wata budurwa sabuwar balaga. Wawu ya jinjina kansa sannan ya ce, da kyau Khalifa, wato soyayya ko? Kun gani, soyayya yake da yarinyar nan, shi yasa ya ɗauke mu waɗansu a jawuka. Wawu ya kara kallon hotunan Sama sannan ya yi dariya ya ce, kaga shegiyar yarinyar nan kuwa da uwarta take kama sosai fa. Murmushi Wawu ya yi sannan ya ce, shege kawo, wato ya gajar fata da manyan idanuwa kamar 'yar Indiya, ƙaramar yarinya ta tafi da imaninsa, shi yasa ya maƙale mata. Wawu ya ce, wallahi ƙarya ne, babu abin da ya isa ya tona min asiri a idon duniya, don na tabbata idan har yarinyar nan ta anshi wannan M card ɗin, lalle akwai bala'i a ƙasar nan. Haka suka ci gaba da zagayawa, suna ma gidan binciken tashin hankali, amma babu komai, kuma babu kowa, kuma babu M card ɗin kwata-kwata. Wawu ya ciro wayarsa daga aljihunsa, ya yi ɗan latse-latse sannan ya kara ta a kunnensa. Bayan wani lokaci ya fara magana cewa, ranka ya daɗe, ba mu samu Sama ba, kuma ba mu samu Khalifa ba, haka kuma maganar M card shi ma babu shi. Wanda ake wayar da shi ya ce, babu ruwana da maganar M card, kawai a kashe min Sama kuma a kashe min Khalifa, tunda su ne suka san inda M card ɗin yake, don ni babu wanda ya isa ya ɓata na idon jama'a. Wawu ya ce, an gama ranka ya daɗe. Bayan sun gama wayar ne suka fita daga gidan da sauri don bin bayan kawu da Sama ko za su gansu. Suna shiga motar suka fitar da Farida suka jefar da ita a gurin. A ganin su bata da sauran amfani a wurinsu. Farida tana ji tana gani suka ja motarsu suka yi tafiyarsu. Murmushi ta yi sannan ta tunkari hanyar gidanta. Kawu da Sama kuwa wani daji suka nufi wanda Illo ya yi musu jagoranci. Bayan sun je ne sun nutsu, kawu ya kalli Sama sannan ya ce, gaskiya Sama na cutar da rayuwarki sosai, amma don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Sama ta ce, ba komai kawu. Kawu ya ci gaba da cewa, M card baya hannun kowa yana hannuna. Don haka gobe idan Allah ya kai mu zan baki, sai ki yi ƙoƙari ki cika burin mahaifinki. Ajiyar zuciya Sama ta yi sannan ta ce, to kawu. Ganin Illo ya tashi daga wurin ne ya sa Sama cewa, kawu, mu sake wuri domin mutum ba abin yarda ba ne ba fa. Hakika Illo zai iya tona mana asiri. Mu tashi daga nan mu koma cikin mutane. Kawu ya ce, to, lallai ka mutum babu amana, domin ko Illo ya riga ya kira wasu wawu ya sanar da su abin da ake ciki. Don haka kawu ya ɗauki Sama a mota suka bar wurin. Suna shigowa cikin gari Sama ta ce da kawu, mu koma gidan Farida ba za su sake neman mu a can ba, mu zauna can kafin komai ya gama zama daidai. Babu musu suka tafi gidan Farida. Bayan sun je ne suka zauna aka fara mai da magana yanda aka yi. Farida ta ba wa kowa labari yadda suka yi da su wawu. Kawu ya ce, to dai Allah ya sauke. Abinci Farida ta kawo suka ci sannan aka ci gaba da mai da yanda aka yi. Wayar Sama da ke ringin ne Sama ta jawo ta daga jikinta inda ta ɓoye ta. Ganin lambar Saifi ne ya sa ta ɗauka da sauri. Bayan sun gaisa ne Saifi ya ce mata ya dawo. Sama ta yi murna sosai sannan ta ce, yaushe ka dawo ne? Saifi ya ce jiya na dawo. Fatan alheri Sama ta yi mishi sannan ta ce za su yi waya idan Allah ya kai mu. Saifi ya ce to babu damuwa. Bayan ta gama wayar ne kawu yake cewa, da waye kike yin waya? Sama ta ce da wani ne baka san shi ba, shi ne yake taimaka mana. Daga haka bata sake ce masa komai ba, shi ma kuma bai sake cewa komai ba. Bayan suwa sun je ba samu suka ba, sun ciwo illa mutunci sosai. Sannan suka ce ya kiyaye musu ƙarya saboda gaba. Da daddare kawu ya shirya ya yi fitarsa wurin wasan cacarsa. A can ya je ya yi mankas ya shaye-shayensa, sannan ya yi hanyar gidan Farida.
Kawu bai sani ba akwai wanda yake biye da shi a bayansa har gidan Farida. Bayan ya zo ya ga gidan da kawu ya shiga ya koma. Sai da ya je gida sannan ya faɗa wasu Wawu. Ya ga kawu kuwa kuma lallai ya ga gidan da ya shiga. Wawu ya ce, "To ka sa tsaro sosai, bana nan amma insha Allahu gobe zan zo da safe." Ya ce, "To ba damuwa." Tun da safe Haidar ya kirawo Sama suka gaisa. Sannan ta ce mishi, "Yaushe zan ganka ne?" Haidar ya ce, "Yanzu dai zan je wurin training. Idan na dawo zan zo insha Allahu." Sama ta ce, "To kila in zo don gaskiya ba zan iya jira har sai ka dawo ba." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "To." Bayan sun gama wayar ne, Sama ta tashi ta je ta yi wanka, babu daɗewa ta fito cikin shiri mai kyau. Sannan ta fito falo. Zama Sama ta yi a gefen kujera sannan ta ce, "Kawu, zan je in dawo yanzu nan don Allah kawu." Ya ce, "To, amma kada ki daɗe." Sama ba ta yi magana ba. Sama ba ta yi magana ba, aka bankaɗo ƙofa da ƙarfin tsiya. Ganin su Wawu ya sa kawu ya tashi da sauri ya zauna, sannan ya kalli Sama. Dariya Wawu ya yi sosai sannan ya ce, "Ɗan iskan tsoho, Kai amma duk duniya babu babban jibgegen mara rabo irinka. Wato ka bari zuciyarka ta ruɗe ka, na faɗawa soyayyar da ka san ba ta da magani bare mafita. Ka faɗa soyayyar yarinyar da ka gama reno, ka yi mata horo da zalunci da kafiyar zuciya. Yarinyar da ka koya mata rashin tausayi, bare ta jiƙan wani. Wai ita kake so. Ka guji miliyan 50 saboda san rai ko? To sannu baban soyayya." Wawu ya ce, "To wannan ma dai duk ba shi ne mafita ba. Ina M card ɗin ne yake?" Murmushi kawu ya yi sannan ya saka hannunsa a aljihu. M card ya fiddo sannan ya murmushi. Ya ɗaga M card ɗin sama sannan ya kalli Wawu ya murmushi. Wawu ya matsa kusa da kawu ya ce, "Ba ni." Kawu ya ce, "Zan baka, amma duk sai kun ajiye makaman hannunku." Da sauri kowa ya ajiye, murmushi kawu ya yi, sannan ya tashi daga saman kujera, ya matsa kusa da Sama. Wawu ya ce, "Kai, kada fa ka ɗauke mu ƙananan yara, ka ji ko? Ka ba mu kawai." Kawu bai yi magana ba, ya miƙa wa Sama M card ɗin, sannan ya ce, "Ki riƙe shi da kyau, maza ki gudu." Murmushi kawu ya yi sannan ya ce, "Ni ma zan biyo ki a baya." Bai gama rufe bakinsa ba, Wawu ya ɗirka mishi bindiga a kafaɗa ta baya. Sama ta ce, "Wayyo Allah kawu, kada ka mutu, ka rufa min asiri don Allah kawu." Murmushin ƙarfin hali kawu ya yi cikin wata irin murya ya ce, "Ki gudu, ba zan mutu ba. Sama, har sai na sada ki da farin ciki a rayuwarki. Ki tsira da M card ɗin nan, hakan zai sa in yi alfahari da ke. Wuce." Yana faɗin haka ya faɗi ƙasa. Da gudu su Wawu suka yi kan Sama, wani irin ihu Sama ta yi tare da wata irin jijjiga. Da ƙafarta ta taka wata ƙatuwar sama, Sama ta tara hannunta, wukar ta dawo a hannunta. Sannan ta riƙe ta gam, kallon su Wawu ta yi sannan ta ce, "Ina mai ƙararren kwana?" Wawu ne ya fara tattaki yana niyyar matsawa kusa da Sama. Kafin ya matso Sama ta jefe shi da wukar. Da gudu suka yi kan Sama, ganin haka yasa Sama ta yi waje da gudu, su ma suka bi ta. Gudu Sama take yi kamar za ta kashe kanta, amma ji take yi kamar ana maido ta baya. Da sauri ta cire hijabin jikinta don gani take yi kamar ita ce ta riƙe ta. Gurin tiranin ta yi matsinke don ta san tana haɗuwa da Sahib shine zai kaɗai zai mata maganin wannan matsalar. Haidar ganin Sama bata zo ba, kuma ya kira wayarta bata ɗaga ba, yasa zai tafi gida. Don haka ya fito don tafiya, yana shiga mota Alale ya ce, "Ranka ya daɗe. Ga Sama nan." Da sauri Haidar ya juya, amma sai ya hango Sama da wasu jibga-jibgan ƙatti suna biye da ita. Babu ɗan kwali kan Sama, babu hijabi a jikinta, kuma sannan ba ta da takalmi. Haidar ya ce, "Subhanallah." Kallon kanshi ya yi a madubi, ya gan shi yana mazaunin Sahib, don haka ya kalli Alale ya ce, "Maza ka kira su Shamsi, yaransa, saboda idan zai zo a matsayin Sahib baya tafiya da kowa." Kafin Haidar ya gama magana har Sama ta shige cikin hall ɗin da gudu. Don a tunaninta a nan za ta samu Sahib.
Da gudu Haidar ya fita daga mota kafin ya shiga cikin hall ɗin, ya jiyo maganar Sama daga saman bene tana ƙwalla mishi kira. Sahib, ka taimake ni! Da sauri Haidar ya yi wata irin tirjiya, sannan ya jiyo inda yake jin sautin muryar. Sama tana fitowa. Hango ta yi saman bene hawa na uku, tana ɗago mishi hannu ga wasu irin ƙatti sun zagaye ta. Wasu da wuƙa, wasu da bindigu. Wanda ya fi girma Haidar ya gani yana tunkarar Sama da wuƙa. Ɗaga murya ya yi sosai sannan ya ce, Kai, ka kiyaye ni, kada ka kuskure ka taɓa min zuciyata, idan har wani abu ya same ta sai na tsiyaye maka idanu, babu tausayawa. Wawu ya ce, Wato soyayya ko? Ni ne za ka tsiyaye wa idanu? Wawu marin Sama ya yi, sannan ya ce, Waye wancan shi kuma? Lallai abin akwai firgici. Wato ga kawu ga Sahib. To bari in tunkuɗa ki ki faɗa ƙasa. Idan yana son ki sai ya riƙe ki mu gani. Ok, wato shi ma ya ga abin da kawu ya gani. Lallai dukkan ku zan haɗa ku in kashe ku baki ɗaya. Sannan in ɗauki M card ɗin. Leƙawa Wawu ya yi sosai sannan ya ce, Ka shirya ga zuciyarka nan zuwa. Idan har kana son ta sai ka shirya tarbarta. Haidar ya ce, Kai, wallahi kada ka jefo ta, idan har ka faɗar min da ita daga saman bene, ni kuma sai na hau jirgi zan jefo da kai banza kawai. Dariya Wawu ya yi sannan ya harbo Sama da ƙafarsa yana cewa, Ga zuciyarka nan tana tahowa. Wani irin ihu Haidar ya yi sannan ya matsa da gudu yana bin saitin inda Sama za ta sauka. Yana miƙa hannuwansa, su kuma su Wawu sai dariya suke yi mishi suna nuna yadda yake yi. A saman hannunsa Sama ta faɗo. Haidar ya riƙe ta sosai sannan ya durƙusa saman ƙasan gwiwoyinsa ya ce, Sama, tashi, faɗa min su ɗin su waye, me kika yi musu? Hannunta da ke riƙe da MK ɗin ta ɗaga ma Haidar. Har yanzu tana riƙe da shi, jini a cikin hannun nata. Tana kuka ta ce, Sahib, sun yanka min wuƙa a hannuna. Ta yi maganar cikin kuka. Hannun mai jini Sama ta taɓa fuskar Haidar da shi. Cikin kuka Haidar ya ce, Ki haƙuri, babu abin da zai same ki. Ina tare da ke, ki yi shiru, ki daina kuka. Kin manta ne ke jaruma ce? Tashi ki gani. A gaban idonki zan kashe wanda ya yanka miki hannu. M card ɗin ta miƙa wa Haidar sannan ta ce, Ka riƙe min wannan, kada ka bari kowa ya ansa. A daidai lokacin da su Wawu suka sauko daga saman bene, yana zuwa kusa da su Sama wani irin harbi ya kai wa Sama wanda ya sa ta kamewa kam kamar waya ta yi hakin. Da sauri Haidar ya sauke Sama daga jikin shi, ya ajiye ta a ƙasa sannan ya ce, Wani ɗan iska ne ya yanka mata hannu? Wawu ya ce, Ni ne nan. Murmushi Haidar ya yi da gefen bakinsa, sannan ya ce, Zirani ina zuwa. Sai da ya yi nisa sosai sannan ya taho da wani irin gudu yana zuwa ya yi tsalle ya taka saman motar shi, sannan ya yi wani irin sauka ya dire saman jikin Wawu, ya kai mishi wani irin harbi. Harbi ɗaya Haidar ya yi wa Wawu, ya sume. Dukawa Haidar ya yi ya kama hannun Wawu, sannan ya karya shi, kamar yadda ya karya hannun Yusra da na Sama. Gaba ɗaya yaran suka yi kan Haidar. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, Duk zan zo kanku. Wani ɗan iska ne ya taka Sama ciki. Da sauri Haidar ya juya ya riƙe hannun wanda yake ƙoƙarin sokar shi da wuƙa ta baya. Riƙe hannun ya yi sannan ya murɗe shi. Sai da Haidar ya tabbatar hannun ya karye, sannan ya sake shi. Da sauri wani ya ciro bindiga yana saita Haidar. Waiwayen baya, tun fitar su Wawu daga gidan Farida, cikin tashin hankali Farida ta kama Wawu, ta je ta saka shi a mota ta kai shi asibiti don ceton rayuwar shi. Juyawa Haidar ya yi yana kallon wanda ya saita shi da bindiga. Murmushi ya yi da gefen bakinsa sannan ya ce, Ni ne za ka harba?
To ba da himma gani harbe ni? Har yanzu ƙara saita Haidar ɗin yake yi da bindigar. Haidar ya ce, idan har ka harbe ni cikin tsotsayi ko ganganci ya sa ka harbe ni, sai na ƙare kafa ahalinku wallahi. A daidai lokacin da su Shamsu suka shigo wurin, motoci sun fi 10. Tun kafin motocin su gama tsayawa, gwarazan maza ƙatti maza majiya ƙarfi, ƙosassu masu kama da 'yan wrestling suka yi ta durowa. Wanda yake saita Haidar da bindiga suka fara ci masa. Sosai sai da suka tabbatar ya ci gidansu da kyau, yana fitar da numfashin wahala sannan suka bar shi. Sai da Haidar ya je ya ɗaga sama daga inda take, ya jawo hannunta kamar wani ɗan jagora sannan ya zo wurin da su ya ce, Ku je da banzaye sai na neme ku, sai na neme su. Alala ne ya bi shi da gudu cikin girmamawa. Hararsa Haidar ya yi sannan ya ce, Ba ni makullin motar zan je in kai sama asibiti. Alala ya ce, Ka bari in kai ta mana. Haidar ya ce, So kake sai mai gida Haidar ya ganka da motarsa kuma ya yi min faɗa? Murmushi Alala ya yi sannan ya ba wa Haidar makullin. Sama ta kalli Sahib ta ce, Mu je a Napep mana. Kallon ta ya yi sannan ya ce, A'a, a mota za mu je. A daidai lokacin da ya buɗe mata gaban mota ta shiga, sai da ya rufe mata, sannan ya zagaya ya shiga ya ja motar suka bar wurin. Haidar yana tafiya aka tattara su. Duk aka tafi da su kamar yadda Haidar ya ce. Wawu kuwa har yanzu bai farfaɗo ba tun harbin da Haidar ya masa, saboda shi ne ya jefo mishi samar shi daga saman bene. Sai da Haidar ya kai sama asibiti aka yi mata dressing, sannan ya wuce da ita gidan shi. Tunda suka tunkaro gidan, sama take cewa, Saif ina kuma za mu je ne? Tabe baki ya yi sannan ya ce, Haidar ne ya ce, wai mu je gidan shi ki huta ki wanka ki ci abinci, kuma baki ga inda ya tausaya miki ba. Wallahi, da wannan abin da ya faru. Sama ta ce, ƙarya yake wallahi munafiki ne, na san yana can yana jin daɗi, na san ma cewa zai dama na mutu. Sassauta murya ta yi sannan ta ce, Ni wallahi sai ba na son Haidar ɗin nan, banza wallahi, na tsane shi. Haidar ya ce, Haba Samha, ki riƙa kyautata wa Haidar zato, don Allah wallahi yana son ki sosai. Sama ta ce, Babu wani nan, wallahi kai ya raina wayo, kada ka sake ka yadda da shi, ɗan bakin ciki ne wanda baya son ganin farin cikin masoya. Murmushi Haidar ya yi, amma bai sake magana ba. Sama ta ci gaba da cewa, Ani tun da na san baya son tarayyarmu da kai, tun lokacin da ya hana ni zuwa wurin training ɗinsa, wai shi mai wurin training. Ɗan gajeren tsaki ta yi, sannan ta ce, da wasu banzayen idanuwansa kamar na mage tana atini. Dariya Sahib ya yi, sannan ya daki stiyarin motarsa, amma bai yi magana ba. A bakin gate ɗin gidan Haidar ya tsaya da motarsa, sannan ya fito da remote ya latsa gate ɗin ya buɗe. A hankali ya fara silalawa da motar shi ciki. Idanuwa sama ta zaro tana kallon Sahib. Cikin ƙauyanci ta taɓa remote ɗin sannan ta ce, Sahib, wa ya koya maka haka? Haidar bai yi magana ba, don haka ita ma bata sake yin magana ba. Idanuwa ta sake zarowa ganin tafiya mai nisa ce sosai tsakanin gate ɗin na farko zuwa wani. Cike da tsoro ta ce, Sahib, don girman Allah ka tsaya. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce, mene? Sama ta ce, don Allah kada mu je, ni dai ba na son gidan nan kwata-kwata. Haidar ya ce, Ni kuma ina son shi, ki yi haƙuri kada Haidar ya ce ban kyauta ba. Ko kina so ya yi mini faɗa ne? Gyara baki kawai sama ta yi, amma ba ta yi magana ba. Shi ma bai sake magana ba har suka isa bakin falon. A nan ya yi fakin sannan ya fita, zagayewa ya yi ya buɗe wa sama ƙofa yana cewa, Barka da zuwa ranke daɗe. Dariya sama ta yi, saboda yadda ya yi abin yana ba ta dariya har wani jinjinawa yake yi, yana sara mata kamar yadda ake yi wa sarakuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 11, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 12 domin jin yacce ta kaya. Ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Lafazi TV, mun gode.